Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba. Matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da revenue ai take abubuwa. To mu ma kamar wannan revenue ɗinmu ne. In kun siya, mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin kuna zubawa aljihunku kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da ta kunnen ƙashi da muka shiga season 5, gata. Sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne, mun shiga season 2. To waɗannan fastocin ga su, ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kakka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma, ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar. Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya, kai ne ɗan magajiya, gashi nan ɗan magajiya, da jama'arsa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Wai tashi, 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 tashi. Kai, lafiya kai kasa aka yi sallama da ni?
Baba, lafiya dai ba lafiya ba. Lafiyar ƙwaya ɗaya ce. Da na zo na same ku cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Rashin lafiya kuma da tashin hankali na. Da na tambaya garin aka ce, na ce na ɗan magajiya. Aka ce kaf faɗin garin nan ba a san wadda ko wadda suka san wanda suka koma ba idan ba kai ba. Sai sa wallahi na zo.
Kai. Amma dai ban katse maka hanzari ba. Wato a gaskiya ban san inda suka koma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ban san inda suka koma ba. Ana yawan tambaya ta akan ina suka koma. Ban sani ba. Wayyo. Na yi takaicin da ya zama ka zo kai ne na biyar kenan da ake tambaya ta. A ce ban sani ba, ban sani ba. Don Allah, abin da nake so da kai. Da ike kuna da abokai naku kai da shi. Na tabbata za a samu wanda ya san inda ya koma a cikin abokanku.
Baba.
Ye?
Baka san ni ba ne? Ni ne Cinkilli fa.
A haba.
Aminu ɗan magajiya.
Haba.
Kaf faɗin duniyar nan bai da wani amini wanda yake so ya gani kusa da shi a duk duniya in ba ni ba. Ni ma matsalar da aka samu.
Na fa san Ne.
Na ɗan tafi birni ne. An kani karatu makarantar mari na samu na kuto na da aka ce kuma ya sun koma birni su ma.
Wayo Allah na, wayo Allah na. Wallahi abin da nake so da kai, taimako na za ka yi. Dan Allah, idan ka je a cikin abokanku ka samu wanda ya san inda yake, ka zo ka gaya min dan nima in huta tambaya, duk wanda ya zo in gaya mar. A taimaka. Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin bai kai haka ba fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai kai haka ba fa.
Ai baba, na shiga cikin masifa, cikin tashin hankali.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Babu wanda yake amini na, wanda in ban gan shi ba, ba na jin daɗi a rayuwata irin ɗan magajiya. Yanzu dan girman Allah baba, ba wani taimakon da za ka yi man na ganin ƙoƙarin ya zan ga ɗan magajiya?
Bari in maka taimako. Addu'a ta fi ƙarfin komai.
Gaskiya ne baba.
Ina roƙon Allah ka taimaka maka ka samu cikin sauƙi wanda ya san wanda ya san inda yake.
Amin dan alfarman manzan Allah. Amin dan nabi'ur rahmati.
Yawwa, to ni zan shiga gida. Ina maka doguwar addu'a. Allah ya sauwaƙa maka ka samu sauƙi wajen neman gidan da yake da inda ya koma. Kaji? Sai na ganka.
Ya subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga cikin mawuyacin hali ba irin wannan satin da aka shiga. Na je can an ce ɗan magajiya baya nan. Na je can an ce ɗan magajiya baya nan. Na dawo nan an ce wajen baba zan zo. Shi kaɗai duk faɗin duniyar nan ya san ina ɗan magajiya yake. Kuma yanzu na zo ya ce man shi ma bai san gun da yake ba. Kaga rayuwata ta zo ƙarshe. Tunda ni ba iya rayuwa ba ɗan magajiya ba. Shi ne ya san sirri na, ni na san sirrinsa. Shi ne abokin cin mushe na, ni ne abokin cin mushensa. Mu muke harkokinmu, mu haka, mu binne, mu rufe a guri ɗaya, ba wanda ya sani. Yanzu asiri na ya tonu.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan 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 magajiya, ɗan magaji, magajiya, ɗan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan magajiya. Da Allah ku riƙo shi, da Allah ku taro shi.
Jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi, lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi, jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne? In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan magajiya. Ɗan magajiya ya ne? Ɗan magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu.
Baba, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Yaro, na yi zaton wani ne ba kai ba, na yi garajen fitowa. Da na san kai ne yaro, ai rannan na gaya maka ko? Ko an dace ne ka samu wajen da yake.
A'a, baba, su wane dan Nabi'u Rahmatu baba.
Sallallahu alaihi.
Dan Allah, dan annabinsa. Baba, dan Allah ka taimaka man. Ka fita ni daga cikin wannan kangin da na faɗa. Ka gaya min ina ɗan magajiya so koma baba.
Yaro, ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka? Na gaya ma ban sani ba. Na gaya ma ban sani ba. Na yi zaton ka samo wurin da yake ne, ka zo ka gaya min.
Baba, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Ba dan ni ba, ba dan aiki na ba, baba, ba dan halaye na ba. Kai man dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yaro, dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka matsa min in faɗi ƙarya abin da ban sani ba.
Dama baba, duk wannan shigar fitan da ga ina yi, da wani ƙurin da nake yi, in je wajen wancan ya ce man da jifa in nai dai kanka take dawowa ba, sai a ce man kai din da zan tambaya.
Na'am.
To ba wani abu ba ne, abu ne kwara ɗaya ƙwallin ƙwal. Wata amana ce ya bani. Wanda duk duniyar nan babu wanda ya san amana da gaban da gani sai Allah da ya halicce mu. Nake son sauke nauyin wannan amanar, in dinka amanar sa a hannunsa. Sauke nauyin da ke kaina baba.
Yaro, amanan nan da kace ka kashe man jiki. Ai ni amana in aka ambace ta, duk wanda ya ci amana dan wuta ne.
Gaskiya ne baba.
Kai amana? Mutum ya yarda da kai, ya amince ma, ya baka dukiyarsa ko wani abu ajiya ka cinye, ka ci amana, ka ci wuta balbal. Allah ya kiyaye mu.
Amin dan Nabi Rahmati.
Taimakon da zan maka dan ka sauke wannan amana.
Na'am baba. Yawa baba, na gode. Allah saka da alkhairi.
Abin da za ka yi.
Na'am.
Cikin birni.
Na'am baba.
Ka taba zuwa?
Ban taɓa zuwa birni ba baba.
Wayyo.
Kuma na ji wani labari an ce birni ba kaman ƙauye ba ce.
Cunkus ɗakin tsumma haka ake cewa Legas.
Makaranta sai an dawo.
To ita ma birnin yanzu ta kusa zama haka.
Ya subhanallahi.
Abin da za ka yi.
Na'am baba.
Akwai wani bawan Allah a birnin nan an kaje Dala. Kana jin labarin Dala?
Ina jin labarin Dala.
A birni?
Ina jin labarin Dala.
To idan ka je Dala ka ɗan gangara, haka na ji ana cewa.
To baba, godiya nake.
Akwai wani bawan Allah wai shi Alhaji Hamisu mai atamfa. Yana da taimako, shi isa mutane da yawa suka san shi.
Alhamdulillah.
Ba za ka sha wahala ba wajen samun gidansa.
Alhamdulillah.
Nan suka koma.
Nan suka koma.
Da magajiyar da shi Malam Sani duk nan suka koma, suna cikin wannan gida na Alhaji Hamisu, ya ba su gida.
Baba, Allah ya saka da alkhairi.
In ka je za ka same shi a can.
Baba, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin, an gama.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa. Baba, ai din daɗin da kai man. Koyi ne da ban yi da manzan Allah. Ya ce aka yi maka abin alkhairi, to kai ma ka mai da alkhairi. Baba, ga wannan.
A'a.
Baba, a abin nan baba.
An samu sana'a ne?
Baba, to ai ya za a yi?
An samu sana'a?
Ai dama kuɗin da na riko wannan kuɗin so na yi. Idan ma nan ɗin ban samu ba, to in shiga birnin.
Allah.
He yasa da sai da kazata. Na taho To amma yanzu tun da ka gaya ma ƙasa zan tafi.
Allahu akbar. Shi sa nace ko an samu sana'a, ashe kai ma kadara ka.
Kadara kaza kakanmu ce na kama na saida.
Ya yadda ka sayar?
Ya yadda. Ai da na faɗa masa.
To.
Kuma ya san amina takan mu da ɗan magajiya.
Allahu akbar. To abin da nake so da kai.
Na'am.
Ne maka addu'a. Allah ya sa kakka wahala wajen neman gidan.
To amin summa amin.
Allah ya sa kakka wahala. In an samu alheri a tuna da ni.
Amin amin. To baba, an Allah ya so yadda.
In an samu alheri.
Ai ɗan magajiya ba a nan ba.
Saboda ka san yanzu tun da sun zauna a birni, ka san yanzu an samu abin hannu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da Allah in an samu alheri a tuna.
To baba, mun gode.
Eh to sai an dawo.
Na gode baba.
Sai an dawo.
Na gode baba.
Yawwa.
Gaskiya Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Tun da na dukufa, malam da kan kwana ya gaya man, ya ce ka dukufa, ka riƙe, ba dare ba rana, buƙatar ka za ta biya. Na dinga karanta masa hasimin lahul wali malaki kafa 1000 kullum, sai na yi guda 3000 sannan in kwanta bacci. Ba ga yanzu Allah ya matsu bakinsa ba, ya gaya mani kuma zan je ga dan magajiya. Allah mun gode maka, alhamdulillahi.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Zan shiga birni yau.
Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi, ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan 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 magajiya, ɗan magaji, magajiya, ɗan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan magajiya. Da Allah ku riƙo shi, da Allah ku taro shi, jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lamarin ba daɗi.
Barka dai.
Alaikum salam. A ina gajiya, ba gajiya.
Malam, barka dai. Abu lafiya.
A tashi tashi ba komai.
Jama'a ku
Tashi ai ba komai.
Dan Allah tambaya nake yi.
To, ɗan magajiya.
Dan magajiya. Dan magajiya nake tambaya.
Daga ina kake kai?
Ƙauye. An ce kuma ina nan gurin. Duk duniya an ce ba gunda zan zo in samu dan magajiya in ba nan ba. A misalin kwatance da misali da aka yi man. Ina tunanin nan gurin ne.
Kai din daga ina kake?
Daga can kwana burji. Can karkara ƙauyen mu kwana burji.
Lalle kam. Lalle kam na ga alama.
Wallahi.
Ɗan magajiya kake nema.
Dan magajiya nake nema.
Ɗan magajiya a nan yake.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Malam lafiya kake kuwa?
Lafiya kalau wallahi. Amini na ne, masoyina, mai kaunata. Duk duniya banda amini da dan magajiya.
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Kai Haidar.
Na'am.
Yaka.
Barka dai, barka dai. Bismillah.
Allah je ka haɗa shi da ɗan magajiya.
Ok, dan magajiya za a haɗa shi da shi.
Eh, maza ka dawo ka zo ka ci gaba da aiki.
Allah sha Allah. Na gode fa mai gida.
To ya to je ka je ka to je kana ji je ka je ka.
Na gode fa. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Kai, alhamdulillah zan ga dan magajiya yau. Allah na gode maka. Zan ga dan magajiya.
Ni kam ina ganin mutane iri-iri a duniyan nan. Wannan ko shi ma ya ɗan abin nan ne. Allah ya kiyaye.
To malam, zuwa ne ni gida aka ce mun ka zo har sau biyu nema na.
Ƙwarai da gaske.
To ka san matsaloli sun yawa yanzu, don haka dai yau na ce bari dai in daure in zo in ji meye.
Eh, wato akan yaron nan ne ɗan magajiya.
To,
Yaron wato ya kama aiki haikan.
yauwa,
Ya shiryu sakamakon faɗin da kai masa.
alhamdulillah.
Wallahi ya zama yaron kirki, ya kama aiki ka'in da na'in.
Yauwa, to na ji daɗi.
To amma akwai wani da yake zuwa yana ɗauke masa hankali.
To, waye shi wannan ɗin?
To, ya ce wai wani abokinsa ne daga can ƙauyen da ya taho?
To,
Amma abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
To yanzu me yake faruwa?
Abin da yake faruwa kenan yanzu. Yana so ya burkita masa tunaninsa ya koma baya.
Haka ne.
Bayan kai masa faɗan nan, yaron nan ya shiryu. A cikin ma'aikatan mu yanzu ba ƙwararre kamar sa. Ba wanda yake riƙe aiki ka gan shi lokacin aiki kamar yaron nan.
Yanzu za ka iya gane yaron?
Eh, to tun da yayi wannan zuwan so biyu ne dai ina jin yanzu. Kuma gaskiya shi yake tsayan masa da aikinsa da tunaninsa.
To ba komai, yanzu ka yi haƙuri, ni zan bincika tun da daga can ƙauyen yake, to zan san kowaye kuma zan maganta insha Allah.
To shi kenan, amma ya ƙoƙarin hakan saboda kada ya zamanto an sake mai da tunani baya.
Eh, eh. Ai ni wallahi kayi mun komai. Na gode.
Ba komai. A huta lafiya.
Allah ya saka da alheri. Madalla.
Madalla.
Na gode.
Shikenan, na gode.
Madalla.
Madalla.
Yau.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, Ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ai Allah ya gafarta malam, na dinga shige da fice. Allah ya taimake ni in ganka in gaishe ka. Ya ce kana can koyar da ɗalibai, gobe kana can, gata kana can. Allah ya yi anan za mu haɗu.
Ina yini?
Lafiya. To yanzu dai ina manajan tukunna?
Manaja ina ga ya fita.
To yanzu kai zaman me kake a nan?
Zaman hutawa nake yi.
Hutawa?
Eh.
To in hutawa kake so, me yasa ka zo nan gurin aikin? Ka zauna a gida ka huta.
Ai na yi abin da na yi.
Kai kuma me ya sunanka? Ni ba a riƙe sunanka nake ba.
A can ne Cinkilli nake. A can na zo birni ko ba san me zan koma ba. A can ne ƙauye karkara, Cinkilli sunana.
A nan kuma so nake da in samar a warwasa.
Shikenan, alhamdulillah, komai ballalla.
Kai yanzu kai.
Na'am.
Tun da kai ka riga ka bi hanyar lalacewa ka lalace. Shi ma kuma ka jawo shi ka lalata shi tun a can. Allah ya taimake mu da addu'a da menene dai ya ɗan kama hanya yana neman abin kansa zai zama mutum, kuma ka sake biyo shi nan, sai dai lalle sai ka ɓad da shi.
Allah gafarta malam. Dan girman Allah. Albarka nake nema, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma na zo garin nan. Farko a yara ke na sauka. Ka san birni da faɗi.
Tsaya tsaya, ba labari na tambaye ka ba.
Wai sana'a ne ma nake nema. Dan samu dan matsugunni in zauna anan nema. Ai ba zan koma ba. Ai kafa ta kafa dan magajiya.
A da ko a yanzu ko har gobe?
Da dai tunani na har gaban abada ba muna tare da shi.
To yanzu abada din za ta kare ne maka a caji ofis da kotu.
Eh?
Eh.
Me yi?
Ban sani ba.
Daga zuwa bako kuma sai a kai shi police station, me kenan aka yi?
Ai aikin Allah kenan ai. Ai aikin Allah kenan. In dai aikinka yin abin da ba daidai ba.
To ayin kai mai haka ba daraja ba mutunci, shiga maka da kare.
To kai yanzu nan mutuncin ne yanzu kake faɗar wayannan maganganun kake gaya mu? Daraja ce da mutunci a gurinsa ka koyi duk wayannan abubuwan ai. Kuma yanzu ga ka ya sake biyo ka. Can baka tsina na komai ba, nan kuma ka zo an ɗora ka akan hanya, muna murna Allah ya taimake mu ka shirya, ya sake biyo ka ya zama shaidani.
Allah ya gafarta malam. Abuwa ka nake nema. Raba ni da dan magajiya. Kan fitar man da rayuwa ta ne.
Haka ne.
Yasa ma da na zo garin nan. Wallahi na dinga shiga lungu da sako kwararo kwararo. Dan Allah ya taimake ni kafin in gansa ma in fara ganin ka tukunna. To Allah bai ba. Kasan dukkanin al'amari na Ubangiji baya yiwuwa sai lokacin da Allah ya kaddara yin hakan. Yau ne Allah ya kaddara saduwar mu da kai Allah ramma.
To ya wannan Allah da ka faɗa shi yake kaddara komai, to ya kaddara in ka da nan ne kuma zan ɗaure ka.
Subhanallah.
Ni ma Allah ne zai kaddara.
Na'am.
Eh. Ba ya kaddara ka biyo shi ba, to Allah zai kaddara kuma in ɗaure ka. In baka san Allah ba ka san shi ai. Kai, tashi ka tafi aikinka, kai kuma ka tafi kakka sake da me?
Cewa da ka ba shi haƙuri.
Ya yi magana.
To ya ce me?
Ya ce a baka haƙuri.
To haƙuri? To naƙi. Ce gaya masa ka ce naƙi.
Yadda ma kai kawai ka bari idan ka tafi zan kira ka kawai.
Malam, ka tafi. Magana ta ƙarshe za mu yi da kai yau. Duk a baya na saurara maka saboda ban san abin da Allah yake nufi ba. To amma yanzu ka zo da ni ƙarshe. Duk ran da na sake ganin wannan ya zo, idan inda ta magajiya ne ma, da ba mu zo nan da kai ba. Tun da ka zo da akwatunan nan da su za ka koma a ranar, amma na bata haƙuri na bata baki. To ni ma ka cike ni. Duk sanda na zo nan ko na turo aka ce baka nan gurin aikin nan, to na tabbata kuna tare da wancan. To idan ku kuna tare, zan zo in gaya wa manajan ba kai ba nan, ba kai ba gidana.
Eh?
Eh, duk lokacin da na ganka a gidana, to a sannan a kurkuku za ka kwana.
Shikenan, za a kiyaye mu.
Sha sha sha.
Mahaukaci, ba gaira ba dalili an rabo ka da tsiya, kuma yanzu ya sake biyo ka, zai ya zama shaidaninka.
Ke magajiya, ke magajiya, ke ce magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya, ke magajiya, ke magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan, ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan, ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan, ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Kai ɗan magajiya, kai ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan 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 magajiya, dan magaji, magajiya, dan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne dan magajiya.
Da Allah ku taro shi, jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi. Jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne? In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Ɗan Magajiya.